Kindi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo na da saurari, ina muku fata alheri. Idan farko ne zuwan ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Za mu gwada muku bidukan Alhaji Ammani Abubakar, irin taimakon da ya saba yi a duk shekara idan fatan azumi ya kama. Wannan ba karon farko ne ba ga Alhaji Ammani Abubakar. Duk shekara idan watan azumi ya kama yana irin wannan taimako, kuma duk shekara yana linkawa, duk shekara yana linkawa ne ya da wata shekara. A bana za a ba mutum 6,000 shinkafa a cikin garin Yamai kawai, ba da ƙauye ba. Su ma mutanen ƙauye tasu tana zuwa. Kuma banda mutane daban-daban wanda Alhaji Ammani Abubakar yake ɗebewa gehe wanda yake ba wannan alheri ba su lisahuwa. Alhaji Ammani Abubakar ya saba wannan abin ne, ba bana ne ba, duk shekara, shekara fiye da 25 wanda Alhaji Ammani Abubakar yake wannan ƙoƙari na ga ya tallafa mu bayan Allah waɗanda suka zamanto mabukata. Musamman Alhaji Ammani Abubakar, wannan abu ya zama mishi jiki, wanda duk shekara idan bai yi wannan abin ba, ba zai ji daɗi jikin shi ba. Fata alheri zuwa garku. Wani fata ne za kuma Alhaji Ammani Abubakar a kan wannan alheri da yake yi a duk shekara fatan azumi ya kama yana raba shinkafa ga bayan Allah?
Lami lafiya.
Mun gode da da kuke mana a kowane lokaci, kuma na subscribing, ku like, ku share idan farko ne zuwan ku wannan tasha. Mun gode da da kuke mana. Lalle za mu gwada muku bidiyo wanda Alhaji Ammani Abubakar yake rabon shinkafa a duk shekara, yake wannan rabon shinkafa.
10 nan da gaba.
Wane fata za kuma Alhaji Ammani Abubakar? Wannan dai bawan Allah, gaskiya 'yan Nijar ku yi mai addu'a. Muna kira ga 'yan kasuwanmu masu hannu da shuni waɗanda suke da kuɗi su dinga kwaikwayo da wannan bawan Allah Alhaji Ammani Abubakar akan taimakon da yake yi a kowane lokaci.
Rabon shi kuma za a ba.
Ni sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire, ɗan gwagwarmaya, mamba Salinga TV gaskiya dokin ƙarhe,
Allah izinin
mamba ƙungiyar Nijar YouTuber ƙarƙashin jagoranci ONG taimakon kai da kai.
Allah muka sa gaban mu.
Duk inda muka ga ana wasu ayyuka na alheri, mukan zaƙulo mu gwada muku 'yan Nijar wanda kuke bibiyan mu saboda mu ba ku nishaɗi.
Linkin
Ku yi addu'a ga ƙasar mu ta Nijar da wannan jagorori wanda suke ko da lokaci suna aikin alheri. Muna kira ga jagororin Nijar, duk inda kuke, ku dinga kwaikwayo da wannan bawan Allah Alhaji Ammani Abubakar. Kuna ganin dai shinkafa wadda aka kawo bana wadda za a raba bayan Allah mabukata a cikin wannan fata wanda ya kama wani azumi bai wuce kwana 8 suka rage ko kwana 7 ba.
Wanga abu alheri ne gare ni. Bayan Allah kuma Allah ya gwada mini lokaci na in taimaka ma bayan Allah.
Insha Allahu za mu bar ku da Alhaji Ammani.
Ina yi ma Allah godiya.
An ga ce
Ubangiji Allah ya kara ma annabi daraja.
waƙa ga bakin mai ta daɗi.
Kuma mun yi ma Allah godiya kuma mun ƙara mu gode ma Allah.
Insha Allah za ku ji ga bakin shi, ku kasance tare da mu a kowane lokaci.
Haka ne. Dukiya ba ta rana amfani an ba a
Ba za mu cika ku dogon surutu ba, za ku ji shi ga bakin Alhaji Ammani, dukkan abin da ya wakana za ku ji ga bakin shi insha Allah.
To alhamdulillah, Allah mun gode ma.
Za ku ji komi.
Muna yi ma Allah godiya da ya nuna mana wa rana ta Atanin 13 ne na ganin gaba ta yau ko 12 ko?
13.
To alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya. Cikin 2023 kuma Allah ya gwada mana shekara ga mun shigo cikin 2023. Bara dai war haka muna nan muna shirye-shirye, kuma Allah ya gwada mana lokaci kuma ga muna shirye-shirye. Yau dai bai wuce sauran kwana 9 ko 10 da a ce azumi ya kama. To ga muna muna bayan Allah tanadi, makwabta da 'yan uwa da marayu da abokan tahiya da kowa da kowa. Nan dai a cikin capital ne a Yamai ne. Wagga shinkafa ta mutanen Yamai ce, ba ta mutanen gida ce ba. Mutanen gida su yi haƙuri, ta su za ta zo. Kwamin na da hulle insha Allah wara aka saba zai samu rabon shi. Wasu ma ba su ba za su samu nasu rabo bi izinin Allah. Za mu yi don Allah kuma za mu bari don Allah kuma za mu sa dukkan mu hisi Allah mu taimaka mu bayan Allah. Saboda Allah yana jin daɗin masu taimaka ma bayan Allah. Kuma wanga abu alheri ne a gare ni, amma ba yau na farko ba, yau na ba yau na aka fara shi ba. Abu ne wanda ya zai mini jiki. Ni a ban yi shi ba, ba zan jin daɗi ga rayuwata ba. Alheri na gade shi ne a cikin jini na yake, kuma dole zan yi shi. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Har kullum abin da nake fata, Allah ya bani abin da zan ba bayan Allah, marayu da ƴan uwa da maƙwabta da dangi da kowa da kowa. Masu kururuwa wani ya yi ko wata ta yi ko wata ta ce ko wani ya ce, to ba gaskiya ne ba. Mai son hicen nan wani ke yi ko wani ke ba da, a'a. Amma da bai taɓa dogara ga wani an ba Allah ba. Allah shine abin dogaro ga amana. Dukiya ta amana ce, ba dukiya wani ce ba. Wa wani maliki ke ba da amana dukiya ba yana wani abu da ta a amana ke hida dukiya shi ya taimaka ma bayan Allah. Wani bai sai bani dukiya ba, kuma wani bai sai kama ya bani dukiya an ba wani ba. Dukiya ta wace ni ke ɗauka ina ba bayan Allah. Kuma duk shekara sai an ga canji linkin bilinkin. Insha Allah wani alƙawari ga Allah za a ba mutum 6,000.
A cikin capital abinci, ba da mutanen ƙauye ba. In Allah yarda, wannan alƙawarin ɗaukar muka yana daga ni sai Allah. In Allah yarda, zan Allah ta'ala.
La shakka.
Ina makuwa fatan alheri. Abinda nake fata, Ubangiji Allah ya gwada mana fatan azumi ya tsaya nan da kwana 9 ko 10 azumi zai kama insha Allah. Shinkafa ba ita ta ƙarshe ba, an fara kawa ne saboda a nuna ma duniya Allah shi ke komi, ba mutum ke yi ba. Wani bai isa ya hana mu wani abin da ya Allah ba shi ba.
Tabbas.
Wani bai iya hana mu wani abin da Allah ya ce a yi ba. Allah shi ya ce kun fa ya kunu, ka zama ka zama. Kuma Allah ya ce wa malai amalan mizqara zaratan khairan yarhu wa malai amalan mizqaratan sharran yarhu. Mu hairan muke shibkawa, kuma dole a ganin mu muna shibka hairi, kuma hairan yana daguwa.